Kaga kenan mutane sun rage raɗaɗin cewa sai an kai waya wani waje, Kano ko Lagos da sauransu. Yanzu ma sai dai a aiko ta iPhone Hospital. Sai dai a aiko ta iPhone Hospital. In ka duba za ka ga ma Turawa sun zo Sokoto akan iPhone Hospital. To amma dai na zaɓi dai in tsayawa ta Sokoto domin in taimaka wa mutanen da muke hulɗa tare da su.
Shirin Ina Muka Dosa, shirin da kan tattauna lamuran al'umma, kasuwanci, siyasa, noma, kiwo da kuma tsaro. Shirin yana tattaunawa akan lafiya da kuma ilimi tare da shugabanci. Nuhu Abubakar Baraya Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Kamfanin Baraya Communication Sokoto ke shiryawa a shafinmu na yanar gizo na YouTube channel da kuma Facebook, wato Baraya Reporters. Dr. Badamasi Ibrahim iPhone Hospital, ɗaya daga cikin matasan jihar Sokoto da suka yi fice a arewacin Najeriya da ma Najeriya, waɗanda ke hoɓɓasa wajen ganin an samu ci gaba ga matasa da kuma mata.
Sunana Badamasi Ibrahim, iPhone Hospital. Okay, iPhone Hospital kamfani ne na gyaran iPhone. Like saboda irin matsalolin da mutane ke samu na wayoyinsu, kaga musamman iPhone ba ƙananan wayoyi ba ne waɗanda aka sayi da ƙananan kuɗi, ana sayan su da manyan kuɗi. To most especially wayoyin sun lalace, sai haka dai mutane suna hasara kuɗaɗensu haka. Shi yasa dai Allah ya taimake ni ne tunani dai na fara gyaran waya. Daga nan dai na ci gaba da gyare-gyare na har na samu wannan suna na iPhone Hospital. Ma alhamdulillah suna ya riga ya tafi, kuma muna aiki da inda iPhone ce insha Allah ta'ala sai in baka zo da ita ba, muna iya ƙoƙarin mu akan ta. To kamfanin iPhone Hospital dai ya fara, ka san komai ana yin shi ne sannu sannu dai har Allah ya sa kuma abu ya bunƙasa. To cikin iyayen Allah dai Allah ya taimake mu, iPhone Hospital mun fara dai tun ina da farawa dai ni dai ana man dariya haka, ana dai abubuwa dai ban damu ba, amma saboda na san na sa abun gare na ne, ina aikin ba gobe, ina aikin yawayi na dai Allah ya taimake ni dai har Allah ya taimake ni yanzu muka zama haka. Ko wace irin iPhone da wadda aka yi yanzu da ma wadda za a yi wa in Allah ya so ya yarda, inda ya kawo ta iPhone Hospital insha Allah ta'ala za ta tashi. Ko ta mutu ne, ko screen, ko battery, ko earpiece, ko charging point, whichever da sauransu. Insha Allah ta'ala in ka kawo ta iPhone Hospital an riga an gama. To alhamdulillah dai saboda kaga abu yanzu muna haka advertise mu a social media da sauransu, mutane suna gani saboda suna aiko mana, kuma muna da agent agent a kowane gari wanda idan iPhone ɗinka ta samu matsala haka, to akwai muna delivery ko ina dai. A kowane gari kake za ka kira mu, mu faɗa ma inda za ka je ka kai ta, mu baka time kuma ka zo ka anshe ta. Eh to alhamdulillah iPhone Hospital ko sanin kowa ne ta kawo ci gaba sosai saboda kama daga mutanen da suke hasara kuɗaɗensu yanzu sun rage wannan hasarar. Sannan kuma abunka idan ya lalace, makon a sa ma makin irin dole sai ka canza shi, to sai mun yi yadda za a yi mun gyara mashi insha Allah ta'ala. To kaga wannan abu mun taimaka wa mutane ta bunƙasa tattalin arzikinsu, ba za su yi hasarar su ba. Kuma duk matsalar iPhone dai, in dai iPhone ce, da wadda aka yi yanzu da ma wadda za a yi wa gaba, in Allah ya so ya ta kawo ta iPhone Hospital muna gyara ta. Kaga kenan mutane sun rage raɗaɗin cewa sai an kai waya wani waje, Kano ko Lagos da sauransu. Yanzu ma sai dai a aiko ta iPhone Hospital. In ka duba za ka ga ma Turawa sun zo Sokoto akan iPhone Hospital. To amma dai na zaɓi dai in tsayawa ta Sokoto domin in taimaka wa mutanen da muke hulɗa tare da su. Eh gaskiya saboda sun ga abubuwan da nake ina uploading a social media, to haka suka zo mutum biyu suka zo akan ya za a yi su ɗauka aiki, in ci gaba da masu aiki. To ni a tunanina na cewa ya za a yi ina a cikin gari kuma ina gwargwado dai ina samu, kuma akwai yara ƙarƙashina, akwai waɗanda na koya ma, kuma ina tunanin nan gaba ma in koyar da wasu. To kenan su akwai abin da suka hanga ne har suka ce suka zo suka buƙaci in zo in masu aiki. Insha Allah ta'ala muna nan muna iya ƙoƙarin mu na faɗakar da al'umma na cewa su zo su, mutane suna gani ai ga wa idon su, saboda muna abun, saboda nan gaba akwai tunanin ma akwai iPhone Hospital Academy wadda nake tunanin in Allah ya so ya yarda in buɗa, wadda za ta taimaka wa mutane wajen harkar technology. Diba da yanzu in ka duba yaro ɗan shekara 10 sai ka gan shi da babbar waya ma ko kuma waya. To kenan waya yanzu ta zama ruwan dare a duniya. To kaga dole Mutane, amma mutane ba su mai da hankali ga gyaran su ba, ko kuma sun ɗauke su ko ba koyi ba ne. To ni kuma abin da fahimta cewa tattalin arzikin mutane yanzu gaba ɗaya ya koma kan waya. Duka duk komi naka yanzu, sirrin ka ne, business ɗinka ne, everything naka yanzu ya koma akan waya. To duba da wannan ne ya ƙara zaman ƙwarin gwiwa cewa dole ba zan je, ba zan bar ƙasata ba, zan tsaya ƙasata, kuma in Allah ya so ya yarda zan ci gaba da bunƙasa abubuwan yadda baka tunani ma dai in Allah ya so ya. Ni to insha Allah ta'ala ai abin da muke fata ne, tunda haga mutane da dama waɗanda suke aiko mai daga ayyuka daga other state tun Najeriya, gaskiya alhamdulillah a ko ina ina samun aiki sosai, ina da kwastomomi kuma suna aiko mai da aiki. Kaga wannan abu ma shi kai shi abu ne wanda ya ƙara bani ƙwarin gwiwa cewa nan gaba in Allah ya so ya yarda jihohi da dama zan buɗe branch branch, kuma ƙara ma gaba Afirka ma gaba ɗaya in Allah ya so ya yarda yammacin Afirka za mu shiga da yardar Allah. Tunda abu ne wanda technology ce yanzu, dole sai da ma waya, dole sai da waya. Za ku ga in Allah ya so ya yarda abu ne kuma wanda za mu ci gaba da bunƙasawa. Shi yasa ma ya ƙara mun ƙwarin gwiwa cewa nan gaba za mu ƙirƙiro da iPhone Hospital Academy, domin in ta zama academy dole za ta zama ana koya wa mutane ayyukan kama daga matasa har mata ma, tunda abun ya koma babu wanda bai da waya yanzu, babu wanda bai da waya. To kaga har mata ma su kansu ba za mu bar su a baya ba wajen wannan abu, tunda ba aiki ba ne na wahala wanda za a ce kaza, harka ce ta technology wadda kuma alhamdulillah gwamnatota suna taimakawa wajen makarantu cewa an koya mutane technology. To kaga ƙari ne gare mu, abin da za mu koya musu ci gaba ne Allah ya so ya yarda. Saboda abin kamar ya zama kawai programming ne da abubuwan da muke son Allah ya so ya yarda nan gaba dai muna addu'a insha Allah. Eto alhamdulillah su mata muna nan muna researching akan yadda za mu ɓullo ma abubuwan, saboda kaga ba za a ce mata suna da wayoyi mahi yawa ma, sai kaga mata kowa wacce mace tana da wayarta. To in wayarta ta lalace a ce sai ta bar shiyarsu ta je kasuwa ko wani waje da sauransu. To shi yasa na yi tunanin cewa zan zo irin idan aka buɗe academy ɗin za a koya wa mata wannan abubuwan domin su ma su koma cikin anguwanninsu ko cikin gida ne, mata 'yan uwansu ba sai sun wahala ba, ko an ba mazajensu su je su kai gyara, ko kuma su kansu sun hito sun tahi wajen kai wannan gyaran. To ga 'yan uwansu mata suna yi, kuma haga sun dogara da kansu kuma sun dogara ma maza, za su dai rage, za su dai tattalin arziki zai bunƙasa insha Allah. Eh, alhamdulillah gaskiya na reni yare da dama, na yaye wasu first batch, second batch, yanzu ma in Allah ya so da muna kan yaye wasu. Abinda ma a tunani na insha Allah abun idan ya ƙara bunƙasa da kowace local government da ke gare mu a cikin jihar Sokoto, ina son in buɗe branch branch domin koya ma matasa da mata wannan ayyukan insha Allah ta'ala. Eh to, ai yanzu muna rubuce-rubuce ne akan gwamnati, amma kafin in kai ga gwamnatin, ka san shi abu idan kana yin shi ba ka hito ka faɗi ga baki ba ne. To idan an gani abun idan kai ne, to dole mu gwamnati ta san da cewa tattalin arzikin mutane yana ga wayoyinsu, sannan kuma ta ga abubuwan da ake yi ana rage ma gwamnati ayyukan yi da sauransu. Most especially wannan aiki na ɗauke shi ne yau in za ka ce ma wani aikin gwamnati ga wata mai aiki state government level mai digiri nawa zai ansa ne. To in kana wanga aiki gwargwado dai alhamdulillah ba za ka gagari lalurar ka ba. Duk wata lalura za ka taimaki kanka da yan uwanka, tunda yau babu wanda bai da waya hannu. Babu radda in dai bata lalace ba screen na iya fashewa ko batur ya mutu ko da ozatin da sauransu. To in Allah so ya dai muna nan muna ƙoƙari da ganin cewa idan abun mun ƙara faɗaɗa shi, to za mu ƙara kira da gwamnati domin ta sa mana hannu nan gaba in Allah so ya da wasu abubuwa ma ba sai mun sayo su a waje ba, a nan za gida za mu buga su mu sai da su a nan gida domin sauwaƙa ma al'umma da ke cikin gida insha Allah. Eh to yanzu abin da ke damuna shine kawai irin accommodation, wajajen da zan kamawa wajen su shine kaman wahala, ba mutanen ba. Amma gwargwado ina iya ƙoƙari na, saboda akwai lokacin da ne yaye wasu ɗalibai, to ga uwayen ƙasa sun taimaka min wajen bani waje. To samun mutanen, su mutanen akwai su dama da yawa ne waɗanda za ka taimaka ma wasu abu, kuma gwargwado an taimaka ma wasu kuma suna dogaro da kansu. To wajajen da muke buƙata in Allah ya da muka samu kowane local government a ce muna da branch, wannan gwamnati ta ba mu shine, to mu kuma za mu yi ƙoƙarin cewa ganin cewa mun taimaka ma matasa wajen Koya musu wannan ayyukan saboda abun taimakon juna ne. Ka taimaki mai waya, dan duk wanda ya kawo ma wayar shi ka gyara mashi, ka taimake shi, shi ma in ya baka abu ya taimake ka, kai kuma zaka taimake wani. To kaga abubuwan shi yasa ga Allah ya shiga cikin lamarin, saboda abubuwan mutane suna. To alhamdulillah, ƙalubale wannan dole sai an same shi, ƙalubale dole sai an same shi, don me mu'amala da jama'a wannan sai ya yi hankuri. Kuma alhamdulillah dai muna samun su dai, illa dai a nasarori kan alhamdulillah, nasarori alhamdulillah, dan da ba haka nake ba yi abu da yawa. Ka ga ai ko shi kan shi nasara ce, wanda abu ka a ce kana da yaro kaza naka ne, yaro kaza ya koya aiki ƙarƙashin ka, yaro kaza ya koya aiki ƙarƙashin ka, ai kaga wannan ma ba ƙaramin jin daɗi ba ne kuma ba ƙaramin nasara ba ce. Inda aƙalla dai ni na san cewa yanzu haka akwai mutanen da matasa ne kuma suna fahari da ni, suna bugun gaba da ni, na koya masu aiki kuma su ma suna koya ma wasu, alhamdulillah. Kaga wannan ai nasara ce. Duk wanda ka taimaka yau ka ba shi aikin yi, shi ma ya koya ma wani ya ba shi aikin yi, ai kaga wannan nasara ce gare ka wannan. To alhamdulillah, ni na gode ma Allah. Wannan abu da kake ganin shi babu inda na je ni koye shi, babu inda na je ni koye shi. Kawai tunani ne Allah ya kawo waga hikima da fasaha muna yin ta, kuma Allah ya taimaka har kawo yanzu ma technology na ƙara shigowa, ana ƙara researching a kai shi, alhamdulillah. Kuma in Allah so ya yarda za mu shiga jihohin Najeriya da dama da yadda Allah. To alhamdulillah, ina ƙara kira ga al'umma da su fahimci lamarin da muke yi da kuma irin su fahimci irin ƙoƙarin da muka yi a kansu. Sannan in Allah so ya yarda za mu ƙara kawo ci gaba, technology za mu ƙara kawo shi a cikin ƙasarmu Najeriya. In Allah ya so ya yarda nan gaba jama'an Najeriya za su yi fahari da iPhone Hospital. Sakamakon cewa mutane tattalin arzikinsu yana ga hannayensu. Waya ita ce abu business gare ka, waya ita ce kake kasuwancinka, ita ce take iya makewa, ita ce ake kiran ka sada zumunci da sauransu. To kuma abu na cikin gidanka, ga abu cikin gidanka ana yin shi, wannan ai ba ƙaramin nasara ba ne ga al'umma insha Allah.
Madalla al'umma, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin Ina Muka Dosa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin shin wace tsaraba muka yi muku. Kamfanin Baraya Communication Sokoto ke shirya wannan shirin a shafinmu na YouTube da kuma Facebook Baraya Reporters. Nuhu Abubakar Baraya Dambuwa tare da bakon da muka kasance da shi, da Tabadamasi Ibrahim iPhone Hospital, muke muku fatan alkhairi.